Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mahanur na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.
Albishirinku masu sauraronmu. Ga masu buƙatar karance-karancen littattafan Hausa da kansu, to ku garzaya Wattpad mai suna Mai Dambu domin karanta shahararrun labaranta da take gabatar muku da shi mai suna Aliyu Asadullah da kuma Bararoji. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu ta nambar waya kamar haka: 081 3026 9641.
Fuskar ta sanye take a rufe, ta miƙa mishi hannu zai riƙo kenan wani abu ya taho da ƙarfi kamar jirgin ƙasa ya shiga tsakaninsu. Sai muryarta da yake ji tana dariya a nan ya buɗe idanun shi. Idanun shi lumshe ya yi cikin nutsuwa yana jin wani irin yanayi yana shigar shi ba zai ce na me ba. Ganin bai da hujjar sawa kanshi damuwa ya sa shi buɗe shanyayyun idanun shi masu kama da wanda ya kwankwaɗi kayan maye. A natse ya ɗauki tab ɗin shi ya shiga nazarin abin da zai kai shi Yola tare da ji a ran shi ko da ya isa yana buƙatar ya ji wani irin yanayi. Yana buƙatar ya ji a wane irin yanayi kamfaninsu yake ciki kuma ya komai yake tafiyar mishi. Wai Nur, me yasa kike haka ne? Don Allah ki tashi mu je kin ji? Yau baki ɗaya baki da kuzari. Baby queen, jikina ne babu daɗi kawai ki je ni ba zan samu zuwa ba kuma ki gaya wa Badar. Ƙura mata ido ta sannan ita ma ta koma bakin gadon ta zauna tare da cire 'yar ƙaramar fashion hijab ɗinta. Ta zauna tana kallon Nur ɗin, "Ok, ni ma na fasa zuwa. Don Allah tashi. Kin san yau Mr. Mahir zai zo kuma ko da ban je ba babu matsala ke kuma Mr. Nazir zai damu a kanki." Cikin sauri ta ɗago kanta tana kallon Nur sannan ta ce mata, "Nur, kin haƙura Mr. Nazir ɗin ne?" Ta tambaye ta cikin tsoro. Tashi zaune Nur ta tana kallon ta sannan ta ce mata, "Yanzu banda ɓatan basira, dama me zan yi da shi ai sai ke, ni ba na son irin shi. Mijina ready made ne. Mijin da zan aura ya ƙere sa'o'in shi, first class handsome guy ne irin mai zafin nan. Daidai irin wanda bai damu da ƙyale-ƙyalen mutane ba. To idan kin gan shi, ke ce za ki fara crushing ɗin shi ko shi ne zai yi crushing ɗinki." Tashi zaunar Nur ta yi tare da rungume ƙafafuna tana murmushi cikin wani irin ƙasaitacciyar murmushin da ya ƙi barin fuskarta. Limshe idanunta ta yi tare da buɗe shi akan Taslim sannan ta ce, "Taslim, a yayin da za mu haɗu zai zama rana ce ta musamman. Ranar sai ya kasance mafi daraja a gare mu domin zai zo mana a matsayin our first meeting. Zai zama ranar da ya fi kowane rana fantastic." Ta faɗa cikin dariya. Jikin Taslim ne ya yi sanyi sannan ta ce mata, "Ke baki da ra'ayin soyayya shan minti ne kafin aure?" Sauka ta daga gadon sannan ta ce mata, "Ai idan kin ga namiji ya taɓa ni to ki yarda akan ƙaddara ce. Ki yarda akan ƙaddara ce ya gifta tsakaninmu. Bayan haka bana fatan wani ya taɓa jikina. Ke bana fatan wani ya taɓa hijab ɗina ma. Ke ni fa saurayi ganin asara nake na ce mishi ina son shi. Duk maneman da nake bana cewa ina son sa, haukarsu suke yi kawai. Sabida ban yi imani da soyayyar duniya ba, don haka manta kawai taso mu je." Miƙewa ta cikin sauri suka shirya ko da suka iso falo babu kowa haka suka taɓa abinci sannan suka kuma fita daga gidan. A hankali Taslim take jan motar har suka shiga kwanar da za su kai su kamfanin kawai suka daki motar kamfanin. Cikin masifa Taslim ta fito tana bawa direban motar haƙuri. Ba su buɗe motar ba kuma bai sanya sun tafi ba. Abin da ya ba shi haushi ina zuwa na make glass ɗin motar. Sauke glass ɗin motar aka yi na zuba wa direban motar ido. To isasshe. To isasshe, za ka ba mu hanya mu shige ko dai na ƙara dukar motar ku? Ka zauna da uban gashin baki kana hura hanci kai ga ka nan isasshe. Tabbatacce, to ba mu hanya ko kuma na fasa tayar motar. Wallahi ka gode wa Allah ban iya mota ba. Da ka shiga uku sai na buɗe sai na faɗe ka da ƙura dube shi kawai ƙaton mutum da kai. Can bayan motar ta jiyo wani murya yana cewa, "Wali ya ka tsaya ne?" "Okay sir, na ji ka ce na tsaya ne." Siririn tsaki ta ja sannan ta bar gurinsu ta nufi motarsu tana cewa, Ke Ki yi overtaking ɗin 'yan banza, dan na lura akwai wani kazan gidan gona ne a cikin motar. Dariya Taslim ta yi tare da jan motar a fisge, tana zuwa kuwa ta wani irin shan kansu. Garin kaucewa sai da direban ya buge kanshi. Motar kamar za ta kifa da su, shi ma Mahir da yake bayan motar sai da ya kusan fasa hancin shi. Da sauri ya dakatar da Wali, "Sauka mu shiga asibitin kamfani." "A'a sa, zan iya tuƙa motar, hancina ne kawai yake jini amma zan iya fa." Duk da Wali babban mutum ne, bai hana Mahir rufe shi da faɗa ba akan lalle ya sauka shi ya ja shi. Ai kuwa hakan ce ta faru, ya sauka, Mahir ya ja motar suka nufi cikin kamfanin, ya wuce da Wali clinic aka duba shi. Sannan shi kuma ya wuce cikin kamfanin a wani irin shiga na neman aiki. A wani irin shiga na neman aiki ta gajan. A wani irin shiga na neman aiki ta gajan magajan. Domin an yi sanarwar za a ɗebi sabbin ma'aikatan. Da ya zo parking space ya hango motar da ta yi musu tsaye, takawa ya saka wani ƙarfe da ya gani a gurin ya daki tayar motar. Sai ya ta fashe, sannan ya cike ran shi na ƙuna. Yana son ya ga yadda ake ɗiban ma'aikata ne a kamfanin shi. Ko da ya shiga aka nuna mishi inda zai zauna, gashi ya ɓadda kama sosai, har wani ƙasumba ya tara, da yawa ba su san tsarin ba. Don haka sun ɗauka kawai za a yi musu tambayoyi ne. Yana zaune wasu ‘yan mata guda biyu, ɗaya ta ce wa ɗayar, "Me yasa kika zo neman aikin?" Dariya ɗaya ta sannan ta ce mata, "Saboda ba ni da yadda zan yi, dole na amshi aikin kafin na samu wanda ya fi wannan ƙarfi. Aikin gwamnati yana wuya a ƙasar nan, kuma ina da mahaifiya mara lafiya, ga ƙannena su ma suna so su lalace saboda rashin kulawa. Kin ga nan kuma na ji aikin su na da kyau. Amma ko da ka bar aiki babu fansho da gratuity, zan yi haƙuri na riƙe wannan. Idan ya so ko koyarwa sai na nema a makarantar gwamnati." "Ayya, kin ga kuwa kusan ni ma hakan ce. Amma ni mijina ne babu lafiya, sannan kuma matsalolin rayuwa ya sa ni zuwa neman aiki, ko da ba sa biyan fansho zan riƙe shi haka. Baka san inda rana za ta faɗi ba." Haka suka yi tattaunawa tare da bawa juna shawara. Can gefe wasu samarika ne suke tattaunawar su, ɗayan ya ce, "Ka san Allah, da zarar na fara aiki zan fantsama gari fa. Ni kuwa idan na fara aiki na, kafin na ci kuɗin su sai na ba wa kamfanin gudunmawa ta sosai, domin zan tsaya ka'in da na'in na yi musu aiki tuƙuru. Na san cewa gumina na ci ba haram ba. Na yi alfahari da abin da na tara. Wannan shine abin da ya kawo ni. Na yi aiki da kamfanin da za ta yi alfahari da ni." A gefen mai wata mata ce, ganin yadda yake a dame tare da rubuce-rubuce ya sa ta kallon shi, "Malam, ka nutsu, ka nutsu, sai ɓata takarda kake yi, kuma shi wannan yanayin ba lalle ba ne ni na samu aiki, amma kai sai ka samu. Kana haka al'amarin Ubangiji ba a yi mishi dole. Ka nutsu, insha Allahu za ka dace, ka bar damun kanka, yanzu za su fara ɗiban mu." Murmushi ya sannan ya ce mata, "Yanzu idan baki samu aikin ba ya zaki?" Dariya ta sannan ta ce mishi, "Ya kuwa zan yi banda na gode wa Allah? Na san yana sane da ni. Tab, wallahi ba zan iya ɗaukar wannan rainin hankalin ba, mu zo tun safe a ce ba a ɗauke mu ba, ai akwai rainin hankali." Inda wasu matasa yana kallon su, shi dai yana ta wasa da biron hannun shi, can ya ce musu, "Time off." Fitowa wasu mutane suka yi daga ofis ɗin CEO tare da rigar saman kayan sweater ɗin shi. Mai zubin overall, ya miƙa musu takardun hannun shi tare da cire ƙaton madubin idanu, sannan ya cire gashin afro da ya saka a hankali. Ya koma ya zauna, ya cire takalmin ƙafar, sannan ya amshi kayan hannunsu ya saka a hankali, yana gyara wuyan shi da zaman tie ɗin shi. A hankali Mr. Nazir da ya iso gurin ya dawo da sauri ya rungume Mahir yana faɗin, "Barka da zuwa, Lion Man." Tafawa suka yi tare da juyawa suka bar gurin. Babban sakataren Mr. Nazir ya ce musu an gama interview kuma ya ɗauki wanda suka dace, sauran kuma yana ba ku haƙuri. A hankali aka fara kiran sunansu, mata ta farkon nan an ɗauke su, haka matar da ta bashi shawara an ɗauke ta. Ɗaya matashin da ya ce zai yi aiki domin gina kamfanin ta samu ci gaba an ɗauke shi, ya ɗauki mutanen da suka dace, sauran kuma ya ba su haƙuri tare da cewa a ba su wani abu da zai sanya ba za su yi da na sanin zuwansu ba. A bakin wani ƙasaitaccen ofis suka tsaya, sannan Badar da Nur suka iso. Miƙa almakashi ta yi, bata damu da ta kalli me ake yi ba, hankalinta na kan wayan hannunta ya yanka. Zaren sauran staff officer suna tare.
Sauran mutanen staff officer ɗin suna tare a gurin. Buɗe mishi office ɗin aka yi, ya ce, "Wow, Tiger, haka ka gyara min office ɗin? Abin da ya fi haka ma zan yi, Lion Man." Dariya aka saka, shi kuma ya saki murmushi. Daga nesa take son ganin waye ya mallaki wannan muryar wanda daga jin shi sai da ya karya mata zuciya. Ƙoƙarin duba shi take amma bata ga fuskar shi ba. Ƙarshe haka ta haƙura, amma tana iya hango kwantaccen gashin kan shi har ƙeyar shi. Ya juya baya ana tattaunawa da shi. Ƙarshe rufe ƙofar aka yi inda suka shiga tattaunawa a ofis ɗin. Su kuma suka dawo su ma zama suka yi ita da Badar. Nur, lokaci ya yi fa, sannan akwai wani abu da na gani yanzu. Lokacin da Mr. Nazir yake gabatar da wasu files ga Mr. Mahir, kuma ban sani ba ko na meye ne, domin jiya bayan fitarki na ga Mr. Jacob ya zo gidan Mr. Mahir. Abin da na sani, duk inda Mr. Jacob yake babu alkhairi a gurin, mutum ne da ya san kan sheɗanci. To ni me na a cikin wannan al'amarin? Saura wata 3 na gama abin da ya kawo ni. Don Allah kar ka sanya ni cikin damuwa. A hankali ya maida kujerar shi yana fuskantar ta. Ban nemi ki taya ni don na salwantar da rayuwarki ba. Na yi haka ne domin abubuwa guda biyu da suka rasa rayuwarsu saboda gurɓataccen lemon da aka fitar daga cikin kamfanin. Ki yi nazari sosai, ba iya giya ake sarrafawa ba saboda tsadar kayan shan su. A wannan sashin akwai inda ake sarrafa gurɓataccen lemon kwalba a ƙara musu wasu sinadarai. Na san kina da ƙima kuma kina da kwarjinin da zai sanya kafin a yi zargin ki zai ɗauki lokaci. Please ki bani haɗin kai. Dole mu yi aikin nan tare don Allah. Shiru tai tana kallon shi sannan ta ce mishi, zan yi amma zan ɓoye kaina saboda ina tsoron matsala. Insha Allah babu matsala. Da haka suka yi ta tattaunawa har suka gama, sannan Taslim ta shigo kanta na rawa. Ta nemi guri ta zauna sannan ta fara yatsuna fuska tana cewa, kin san me? Ta yi magana cikin wani shegen yauƙi. Girgiza mata kai Nur ta sannan ta ci gaba da cewa, kin san dad ɗin Baby Nas shi ne mai kamfanin nan? To wai bros ɗin Baby Nas ya zo, shi ne Baby yake gaya min wai ya zo cin arziki ne. Cikin sake gwiwa Badar ya ce mata, to Queen Taslim, Hamud Bayalam Company na Mr. Mahir ne. Da ƙanin shi. Wannan kamfanin na Mr. Mahir ne da ƙanin shi, kar wani shashancin ya kuma kwasar ki, ki gaya wani wannan shirman. Ba Nazir ba, uban Nazir cin arzikin Mahir yake. Na lura baki san inda kike ba, kina cikin kamfanin da ɗaga murya idan ka yi kora ne, balle kuma wani abu ya haɗa da CEO. Ki je ki tambaye shi idan zai ɗauki ma'aikata, interview na musamman yake kuma a shekara sau ɗaya yake ɗaukar mutane. Kamar yadda ya yi yau, kuma kowane shekara da yadda yake ɗaukar su. Baby Queen baki ya mutu. Wani irin kunya ce ta kama ta, ta kalle ni kamar za ta yi kuka ta ce min, Nur, kin ji abin da yake gaya min? Kallon shi na yi tare da cewa gaskiya wannan abin bai dace ba kuma kar a kuma. Hmm ya ce mana tare da juya ƙeya. Na muka shiga hidimar gabanmu, Lion Man, dama akan gurɓataccen lemon nan ne ko za ka saka hannu? Hannun shi riƙe da wata mug ya juya musu baya, ɗaya hannun shi kuma a cikin aljihun wandon shi yana kurɓar kofi a hankali kamar baya son sha. Ajiyewa ya yi akan wani tebul inda coffee machine yake. Ba zan saka ba, amma kuma Lion, ba na crossing limit, kuma ka san waye ni kuma ka san abin da nake yi da wanda ba na yi. Ba zan saka muku hannu ba sai na ji me za ku yi da gurɓataccen lemon. Cikin inda inda Nazir ya ce, babu komai fa domin zubda shi ake yi. Better, ka san ina da opinion akan abin da yake gabana. Shiru ya tare da ɗaukar mug ɗin shi ya ci gaba da kurɓar kofi ɗin shi yana kallon yadda suka ɓata fuska. Tiger, ya na ga ranka ya ɓaci, ko akwai abin da na rushe muku ne? A'a wallahi, kawai dai gani ne kamar aka samu saka hannunka akan komai za a samu cikakkiyar nasarar da ake buƙata. Ya faɗa a sanye. To ka sa hannun mana, ai kai ne wakilin kamfanin, ni ba zan zo ma ba ne har yanzu. Ni ban so zama ba ne har yanzu. Ya faɗa hakan yana murmushi tare da kallon su. Lion, it is about business matter, babu abin da ya dame ni. Na zo holiday ne, kuna fara damuna zan gudu inda na fito, don haka ku yi duk abin da ya yi muku. Ya faɗa hakan tare da nufar hanyar waje yana riƙe da mug ya nufi cikin kamfanin. Tafiya yake tare da nazarin abin da Nazir ya zo mishi da shi. Kanshi akan kwaf ɗin da yake hannun shi, bai san lokacin da ya saki hanyar shi ba. Sai dai ya hango wata mace tana ɗaukar abu tare da leƙe, da sauri ya isa gurin.
A tunaninta Nazir ne, don haka cikin wani irin sauri ta zo za ta bangaje shi ya fusgo ta. Ji ya kamar an jona mishi lantarki, da sauri ya sake ta tare da kallon fuskarta wanda yake cikin niƙab. Sakin ta yayi tare da kai hannun shi zai cire abin fuskar da zuciyarta tana wani irin bugawa. Exactly ita ma abin da take ji kenan. Ƙurawa juna ido suka yi, lallai ala dole suke son tuna lokacin da ya shuɗe. Hannun shi ya kai a karo na biyu ta buge hannun shi tare da saka hannunta dukkan biyun ta ture shi. Yana tsaye a kan ƙafar shi sai ma kuɗin hannun shi da ya zube a white hijab ɗinta. Cikin takaici ta kalle shi. Dariya ta bashi wani irin ƙaramin murmushi sannan ya kuma takowa gabanta. Zai cire niqab ta bangaje shi sai da ya jingina da bango. Ta zura da gudu ya kai hannun shi ya riƙo wuyan hannun warwaron azurfarta wanda na mahaifiyarta ne haka ya zare a hannunta. Ya faɗi, durƙusawa ta yi za ta ɗauka ya taka hannunta tare da ɗauke kanshi. Kai wani irin mugu ne za ka kashe ni ne? Ta faɗa muryarta na rawa, sam ko a jikin shi kamar ma irin ba da shi take ba. Sake take hannun ya tare da durƙusawa gabanta yana kallon yadda eyelashes ɗinta suka jiƙe, alamar za ta saki kuka. Murmushin mugunta ya sannan ya ɗaga ƙafar shi a kan hannunta da suka yi jawur ya miƙe abin shi ya bar gurinta. Juyawa ya yi cikin jin haushi ta ce mishi mugun banza kawai, kuma sai na saka Nazir ya kore ka, dube shi mai kama da yara ƙanana. Cak ya tsaya tare da juyawa yana kallon ta kawai ya yi tafiyar shi amma dole ya ci ƙaniyar wannan mai dodon fuskar nan. Tashi ta tana haife hannunta da suka yi ja mugu ban taɓa ganin shi ba. Hala yana cikin sabon ɗaukar da aka yi ne banza da shi da fuskar shi kamar Imran Abbas. Ta ba hanyar da harara, to me ya laifin hanyar kuma? Da ƙyar ta miƙe tare da barin gurin ita godiyarta ɗaya da bai damu da abin da ya kawo ta ba. Tana shiga ofis ɗinsu ta samu Taslim tana kuka. Baby Queen, wa ya taɓa min ke? Cikin shashshekar kuka ta ɗago kanta tare da kallon Nur ta ce mata amma ke ma ai kuka kika yi. Murza idanunta ta yi sannan ta ce mata wannan ba matsalar ki bace domin abu ne ya faɗa min a idanu. Ai ba za ki gaya min komai ba sannan ni kina son na gaya miki komai. In ji Taslim, to ki haƙuri wallahi abu ne ya faɗa min idanu. Waye ya sa ki kuka? Ni da baby Nas. Kai ya sa, da wuri haka? To ki haƙuri amma tabbas bai kyauta miki ba sai ki ɗauke mishi wuta kawai. Wai ai na san idan ya huce zai kira ni. Ta faɗa wa Nur hakan. Takaici ne ya kama Nur ta ja kujerarta tana kallonta. Sabida banzar haukar sanda take yi wa Nazir. Haka suka gama aikinsu ana tashi suka fito zuwa shiga motarsu sai me taya a fashe. Rike baki Taslim ta kamar za ta yi kuka yanzu wane mugu ne ya mana wannan aikin. Ta faɗa tana kallon yadda aka fasa tayar. Wani ɗan sanda ne ya fito daga motar da yake kusa da ita ya ce CEO Mahir Hamud Bayalam shi ya fasa muku. Shi ya fasa kuma ya kira mu alamar ki saboda yunƙurin kisan kai. Kuma ya kirawo mu a kama ki saboda yunƙurin kisan kai. Dafe bakin da ta yi tare da kallon Nur motar da kuka bige bayan shi ta kamfani ne kuma ya ɗauko mai kamfanin ne sai gashi kun bige shi bayan haka kuma kuka kuma bige mishi motar wanda ya ja direban shi sai da ya fasa hancin shi don haka za mu wuce da ita ofis ɗinmu. A kan uban me? Waye Mahir? In ji Nur tana isowa gurin daidai ɗan sandan yana ta sakiyarta. Don masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin domin ganin yadda wannan cakwakiyar za ta kasance.